Une nouvelle cimenterie dans le paysage économique camerounais. Depuis le 28 janvier dernier, l'usine de la firme nigériane Dangote Cement est opérationnelle à Douala, poumon économique du pays. Dans un environnement concurrentiel marqué par la présence de deux autres cimenteries plus anciennes, Dangote Cement vise 30% de part de marché pour cette année 2015.
Ƙasar ta Kamaru ta ba wa Aliko Dangote lambar yabo yayin ganawarsa da shugaba Paul Biya. Nan da lokaci kaɗan, insha Allah, za mu ji ƙarin bayani daga bakin Fatima Hassan bayan mun dawo hutun takaitaccen lokaci. Baya ga haka kuma, za mu ji daga bakin bakonmu a yau yadda yake ganin wannan ziyarar. Kuma haka kuma za mu buƙaci ra'ayoyin masu kallonmu da sauraro kan wannan batun da ya shafi kasuwanci. Wani irin ci gaba da wannan ziyara zai haifar wa Kamaru? Wani ita ce ayar tambayar. Game da wannan batun ziyara, kamar da muku bayani ɗazu, muna nan tare da wato wani matashi, kuma a matsayinsa wato na honorable ne a ɓangaren matasa a nan ƙasar Kamaru. Za mu daga bakinsa yadda ke ganin wato wannan kafuwa da Aliko Dangote ya yi, ko kuma kamfanin na siminti da Aliko Dangote ya gina a wannan ƙasar. Baya ga kuma Aliko Dangote na neman haɓaka wasu ababe, musamman ma manhajojinsa a wannan ƙasa tamu ta Kamaru. Insha Allah, wannan lokaci kaɗan za mu dawo mu ci gaba da ainihin tattaunawar mu kai tsaye. Jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar Hausa Bakwai, barkamu da wannan lokaci, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku cikin wannan shiri. Shiri ne mai tarin albarka, shirin Kira daga Nahiyar Mu, inda ni Zakari Sado kamar kowace rana zan gabatar tare da babban bakon da muka gayyata a yau ɗin nan insha Allah. Batu ne mai muhimmanci, shi yasa muke buƙata ku kasance da mu a cikin wannan shirin domin tattaunawa game da ayyukan da Aliko Dangote yake neman yi bayan wato simintin da ya kafa a nan ƙasar Kamaru. Kun san cewa Aliko Dangote Laraba ta gabata ya gana da shugaban ƙasa Paul Biya, ganawar da da dama suka yi magana abubuwan da suka danganci wato kasuwanci da kuma wato haɓaka tattalin arzikin wato ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Aliko Dangote ba kawai ƙasar Kamaru yake kafe ba, a'a, yana ƙasashe da dama. Insha Allah za mu daga bakin matashi da za mu tattauna da shi a wannan zauren. Kafin da gabatar da wato honorable dai, za mu je mu samu ƙarin bayani daga bakin Fatima Hassan, wadda ta shaida mana rahoto kan Aliko Dangote ko kuma kan ziyarar da ya yi da shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya. Bismillah.
Shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya gana da hamshaƙin attajirin nan kuma ɗan kasuwa na ƙasar Najeriya Aliko Dangote a fadarsa, yayin da tattaunawarsu ta fi mayar da hankali akan sake sanya hannun jari a ƙasar Kamaru. Bayan ganawa na kusan mintuna 45, Shugaba Biya da Aliko Dangote sun tattauna akan batutuwa da dama da suka shafi kasuwancinsa har da na kamfanin siminti na Dangote, yayin da suka tattauna kan batun canjin farashi na simintin. Hakan ya sa ya tabbatar wa shugaba da cewar ayyukan ƙungiyar Dangote ba iya kan siminti zai tsaya ba, za su ci gaba da sanya hannun jari a Kamaru. Ya kuma bayyana cewar suna samun ci gaba ne sakamakon maraba da kuma dama da gwamnatin ƙasar ke ba su. Kafin barin fadar, ya yi godiya da nuna farin ciki matuƙa sakamakon karamci da shugaba Biya ya yi masa.
He gave me a great honor, the national honor, which you must have heard of, you know, so he decorated me, celebrating me for being very successful in all our businesses in Africa and what we are also doing for Cameroon.
Ya karrama ni kuma ya bani lambar yabo sakamakon nasara da muke samu a cikin kasuwancinmu na nahiyar Afirka da kuma kasancewarmu a nan Kamaru. Mun tattauna akan ci gaba da sanya hannun jari da za mu yi bayan na siminti. Mun yi magana akan mai da kuma iskar gas. Kuma kamar yadda kuka sani, shekarun baya muka fara harkokinmu a ƙasar Kamaru, kuma har ila yau za mu ci gaba da haka. Matakai ko in ce sharuɗa da gwamnatin ƙasar nan ta kafa masu sauƙi ne. Idan ba ku manta ba, lokacin da muka fara zuwa Kamaru za mu fara aiki, mun samu matsaloli sakamakon wasu mutane da suka yi yunƙurin jefa mu cikin matsala. Amma shugaba ya tsaya a ɓangarenmu, ya dafa mana baya wajen ganin cewa mun ci gaba da ayyukanmu. Shi yasa nake ganin wannan dama ce a gare ni da na yi masa godiya akan dafa mana da ya yi Da kuma dafawa masu sanya hannun jari da yake yi, kuma za mu yi ƙoƙari mu ma mu yi masa sakayya mai kyau. A yanzu dai muna duba yadda za mu yi mu ninka ayyukanmu wajen ganin cewar mun buga kayayyakin da za su ishi buƙatar jama'a. Na tabbata da cewar idan da ba don kamfanin Dangote ba, da mutane na sayan siminti a farashi wanda ya ninka namu.
Here in Cameroon. Cameroon is a very good neighbor of Nigeria. And, you know, if there is additional demand, we'll continue to put in our own resources to make sure that we double the capacity and make it self-sufficient.
Madalla, Muhammad Nasir Ladan, ko kuma ce Liman Ladan, game da wato wannan rahoto da Fatima Hassan ta shirya mana. Kamar da na muku bayani dai, muna tare da matashi, wato honorable ne ɓangaren matasa, wanda za mu ji daga bakin sa yadda yake ganin wannan wato tattaunawar suka yi da shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya. Mun ji abin da ya fito daga bakin Fatima Hassan yayin ganawar. A wannan zauren muna tare da wato Honorable Muhammad Abbas Hamidu. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan kana lafiya.
To, alhamdulillah, mun gode.
Ya harkokin yau kullum?
To, alhamdulillah, muna bugawa yadda kuka gani. Ina so wato in gode muku da wannan kira nan da kuka yi a Hausa Bakwai, na nuna wato matasa ma na da nasu abin tofawa a cikin tafiyan da ƙasa yake gudana. So hakan nan, maganar da za mu yi yau, ya kamata matasa kowa ya kasa kunne, ya san abin da ƙasa yake ciki, abin yadda ake so matasa su ma su shiga harkokin cikin ƙasa, insha Allah.
Madalla, madalla, Honorable wato Hamidu Muhammad Abbas ko kuma Muhammad Abbas Hamidu, game da ainihin wato wannan farkon wato magana da ka ɗauka a wannan shiri na Hausa Bakwai Tauraron Al'umma, da yake karon farko ne da muke gayyatan ka, saboda ba nan kake ba, kana zama ne, kana wato zirga-zirga ne a can wato yankin Mungo a birnin Edéa, nan ma kake aiki ko?
Sanaga Maritime.
Sanaga Maritime, madalla, yankin Sanaga Maritime, haka ne. Muhammad Abbas, Honorable, ya fi dacewa in kira ka, in baka matsayinka, Allah ne baka, ba ni ba ne. Honorable, ka saurari wannan rahoto na Fatima Hassan game da ganawar shugaban ƙasa da Aliko Dangote. Bayan wannan ganawar, abin da ya fi ɗaukan hankali na, kafin ma wato Aliko Dangote ya yi wa 'yan jarida bayani, shugaban ƙasa ya karrama shi, ya ba shi lambar yabo saboda ƙoƙarin da Aliko Dangote ya yi, musamman ma abin alfahari ne ga Malam Bahaushe, domin a ce yau Malam Bahaushe ne ke farkon attajiri a nahiyar Afirka, kuma yana daga cikin manyan masu kuɗi a duniya da ke na 11. Abin a ce abin a yaba ne. Ya kake ganin wannan ganawa?
To ai, Zakari Sado, idan baka manta ba, ba yau mai ƙasa wato shugaba Paul Biya ya fara nuna ma Aliko Dangote wato yabawa da kuma so ya kafu a nan Kamaru. Idan ka tuna tun wato 2008, lokacin da ya fara saka kafan shi a Kamaru, ya samu, kafin ya kafa wannan kamfanin shi ne, ya samu ɗan matsala ai.
Yawwa.
Aka kai shi har kotu. Shugaban ƙasa ne ya buga hannu, ya ce ba zai kasance haka ba. Mutum ba zai zo ya kafa saboda taimaka muku, kuma ku ce za ku tozarta shi ba. Ya kira shi, ya ba shi, ya nuna mishi yana nan tare da shi, ya kwantar da hankalin shi, zai kafa kamfanin shi kuma zai taimake shi har ya zamanto abin ya kafu sosai. Kuma abin da ya faru ne. Saboda haka dole ne ya kuma dawowa ga wannan da ya nuna masa so. Wannan son da ya nuna masa shine kuka ga an ba sa wani girma, sabon girman da ba kowa ke ba mawa ba. Irin girman da aka ba ma Aliko Dangote ba kowa ke ba mawa ba. Kuma mai ƙasa ba kowa yake zuwa ya sadu da shi hakan nan ba. Ai muna da masu zuwa su kafa kamfanin su ko daban-daban daban ya fi 100. Amma har kuka ga mai ƙasa ya sa ga ka zo ka sadu da shi, har ya baka wato matsayi, kuma yana nuna cewa wannan mutum ne da dole ne a taimake shi kuma a yi aiki tare da shi.
Honorable, ka yi bayani cewa ba kowa ba ne shugaban ƙasa yake tarba a fadarsa, sai idan mutum ne wanda yake wato neman haɓaka tattalin arzikin ƙasa ko kuma wani abin a zo a gani. To, yanzu da akwai ɗan, zan ce ɗan cece-kuce, musamman ma Wasu a nan ƙasar Kamaru da ke cewa menene sa shugaban ƙasar Kamaru bai zai baiwa 'yan ƙasa dama su ma wato kawo tasu gudunmawa na haɓaka tattalin arzikin ƙasar Kamaru? Menene sa a koda yaushe akan ɗauki baƙo daga wani waje? Abin da yake nan, kai me za ka yi, wani amsa za ka iya ba su irin waɗannan mutane?
A nan dai ba za a ce ba ba su daman su zo su yi ba, saboda suna da yawa da suke da kamfani, 'yan Kamaru da suke da kamfani a Kamaru. Kuma na buɗe kamfani a Kamaru akwai takardu daban-daban da aka buɗe da kowa ya san ana samun shi. To akwai wayansu wanda suke neman su yi baya-baya, ba su bi
ka'ida.
To kamar Aliko Dangote ya bi ka'ida, shi sa abin ma ya fi damu lokacin da ake nema a tozarta shi. To akwai da dama da suke zuwa su nemi su yi, wato suna bi baya-baya. Idan kun tuna, akwai wata kamfani da ake kira da Vodafone. Vodafone ta nemi ta kafa kanta a Kamaru, to bata bi ka'ida ba, shi ta bi ta wani bayan wani kamfani daban da suke neman su yi wani, wato Harka da ba daidai ba.
wani harka da ba daidai ba.
Da aka zo aka gano, aka sa musu wato Shi suka ga ba za su iya ba, dole suka gudu.
ƙahon zuƙa.
To akwai da dama wayansu da suke so su yi, amma ba su so su bi ka'ida. Ka'ida ne magana.
Zuwan Dangote abu ne da a gaskiya mutane suka yaba, saboda a yanzu haka da akwai mutane kimanin 4,000 zuwa 5,000 wanda suke aiki a wannan wajen. Kai kana da masaniya kai, kana da ainihin wato ƙididdigar wannan abin da yake abu ne da ya shafe ku a matsayin ku na matasa. To yanzu ya zama da cewa Dangote ainihin Bahaushe ne. Yawwa, Bahaushe ne, kuma Bahaushe ya kawo kamfani, ya kawo ƙasar Kamaru. To shi zama da cewa da akwai wasu matasa irin ku, ba zan ce kai ba, waɗanda suke gani kamar ba a yi da su. Wani amsa za ka iya ba su?
Zakari Sadu, wannan tambaya da kai mini nan, tambaya ne da wato ko dukkan al'umma, shi dai wanda ba su bayyana gaskiyar magana ba. Aliko Dangote dai ba za mu ɓoye ba, Bahaushen Najeriya ne. Kuma wato an san in aka ce naka naka ne, ko a ina ne, in aka ce naka naka ne. Da ya zo Kamaru, ai ya san da zama akwai Hausawa a Kamaru. Kullum yana jin bayani akwai Hausawa a Kamaru. Shin kan Hausawan da suke Kamarun nan ba su kai wato inda za su iya su ma a ce za su iya aiki a kamfani ba? Ya san a Najeriya akwai Hausawa da suke aiki a kamfanin shi ai. To don haka ya san duk inda Hausawa yake, malam Bahaushe duk yanda aka buga yana da ɗan ƙalilan da Allah ya bashi.
Wato kai kana gani Hausawa ba su da yawa kamfanin da ya dace ce a same su, ko kuma a'a, mece ce matsala? Ko kuma, ya zan iya cewa, ko kuma ba mu kai ga a yi aiki, wato ilimin mu bai kai ga a yi aiki a kamfanin Dangote ba ne?
Shi ne ma wato babban abin tambaya. Ilimin mu kan bai kai mu yi aiki a kamfanin Dangote ba ne, ko dai ana so a ce munu bara mu yanzu haka nan ba mu kai mu yi aiki a kamfanin Dangote ba? Amsa da zan iya bayar shine cewa ilimin mu ya kai ya kawo, har ya fi ma na aiki a Dangote. Kuma lokacin da aka fara kafa kamfanin Dangote, Hausawa sun buɗe ido, sun ce mu fa muna so mu ma a saka namu a ciki. Ba dole ba ne shi an ce dukkan manya
suka yi Bahaushe kasance a ciki ko?
Manya-manya ya zamanto Hausawa. To amma ko da a ce ƙanana-ƙanana ne, ai da ɗaya ake so ma sannan a je 10. To a nuna mana cewa ko da ce ba saka shi kamar general manager ba, za a iya same su kamar 'yan Duwala.
Kai kana ganin za a samu Hausawa, alal misali, kamar domin 'yan Duwala sun da korafin su wancan wani lokaci. Kana masaniya akai. Suka ce bayan da za a yi a zo ƙasar su a je a kafa kamfani ba tare da ainihin masaniya ba, kuma ba tare da su ma sun samu wani abin da zai haifar ba a nasu ɓangaren. Kuma bayan an zauna an tattauna, sai aka ba su adadin mutanen da za a ɗauka. To ban sani ba ko ta ɓangaren ma Hausawa waɗanda ɗan uwansu ne, ba shi ko an ba ku wannan damar.
Ai a nan za ka san wasan bai yi kyau ba. Saboda waɗanda aka ɗaukan nan, su kan wani irin sukul suka yi da wani irin karatu suka yi Da mu ba za mu iya yi ba.
da ku ba za ku yi ba.
Mu da yake namu ne, ɗan uwanmu ne. Su wannan an tallafa musu ne saboda an zo an kafa abu a ƙasansu, amma an biya su, kuma an biya komai da komai.
Haka ne.
Shi ne aka ɗan tallafa musu. To mu kuma wanda ɗan uwanmu ne, zai shige ya ce, "Salamu alaikum," mu ce, "Alaikum salam. Kuna nan lafiya?" Za mu ce, "Muna nan lafiya." To bari in gaya maka, Zakari Sadu, akwai wanda ya taba kawo munu wannan hiran din, wani ɗan Anne ne, ya ce Aliko Dangote ya shigo kamfani, shi ya yi magana da Hausa, shi ba amsa mishi ba. Shi ce, "A, ba an ce min kuma akwai Hausa da yawa, ina suke?" Me amsa? Mu muna nan, suna nan, mun san da zaman su.
An yi sukul, an yi licence, an yi master, an yi doctorat, suna nan.
Wasu na ce ma wanda suke aiki a wannan wajen Hausawa ba 'yan Duwala ba ne, ɗauko su aka yi da wani waje, yadda muka ji.
Yanzu ma ba wai dole ba ne shi 'yan Duwala. In aka ce Bahaushe ko wajen.
Ko ta ina zai zo aiki a wannan
Ya zo ya aiki. Wato ma'anan me? Idan aka ce maka naka na waje daban ne, ko ba ce daga gidanka yake ba, naka naka ne. To amma kada a ce munu a dake mu a hana mu kuka. Mun ga abu ne da bai cancanta ba. Ba za a ce kamfani kamar Dangote yana abin nan, ya saka 'yan aiki ya fi 5,000. Wato direct da indirect ya yi.
Kana ganin kamar Hausawa ba su kai dubu, ba su kai 200?
Hausawa ba su yi 100 ba. Hausawa ba su yi 100 ba. Ji maganar da nake gaya maka, Hausawa ba su
Kana tabbacin haka, Honorable
Muhammad Abbas? Na ce maka Hausawa ba su yi 100 ba. Za a ce maka a'a, ai manajan ƙasa, shashin arewa na ina ne Bahaushe ne. Manajan shashin wannan ba, a ɗauko maka mutum ɗaya, biyu, uku, shikenan a ce maka ai an kwashi Hausawa. Ba haka ba ne.
Kai kana ganin yadda, domin ka yi magana ɗazu ka ce Aliko Dangote da ya zo wannan kamfanin da ya yi Hausa sai ya ji shiru ba kamar ba Hausa. To abu ne da yake jawo hankulan mutane, musamman ma ni wanda nake maka tambaya. A tafiyan da ake yi, domin ana cewa kamfani baya haɓaka kawai sai da ainihin ɗan uwa Bahaushe. Za a iya, a matsayin shi na ɗan kasuwa, mai yiwuwa ne ya karkata kanshi sai wato ya ƙarfafa ma 'yan uwansa Hausa farko, ko kuma a'a, a matsayin shi na ɗan kasuwa ko da wa zai iya yi?
A dai ta kowane shashi za a iya ba da amsa. Amma mu ta shashinmu mun ga kamfanin da kai za ka ga kai ka iya aiki, a ɗauko ɗan uwa daga China a zo a sa shi a kusa da kai, a ce za ku yi aiki tare. Mun gani, mun gani musamman kafin in soma aikin nan, akwai kamfani da nake aiki, suna aikin gini. Ina nan a wajen ajiye kayayyakin gini. Babban kamfani ne. Ya yake faruwa? Shi ka ga a ɗauko mutum da wato ba wai bai san komai ba, amma ba aikin shi ba ne da ya koya, a saka shi kusa da kai don ɗan uwan mai kamfani.
Har ya zo ya ga aikin da kake ya koya, daga baya kuma a canza ka,
ya riƙe wannan matsayin. Kai a cire ka a saka shi. Muna da kuma inda za ka ga za ku zo, wannan kuma a abin nan Orange ne, ban da publicité. A Orange ne, ku ya ake yi, ana ɗaukan wa'inda suka fito daga university, ko da ce ba ku yi wannan koyon wannan abin nan ba, an san kuna da wani ɗan kalilan da zai iya sa ku idan aka ɗan gwada muku yadda abu yake, ku yi aiki. Idan ka bincika za ka ga ba wai duk wanda suke cikin kamfanin Dangote sun yi aikin koyon iya yin siminti ba ne. Ai ba haka ba ne. Ba kawai yin siminti ake ba. Akwai wanda suke rubutawa yana fitowa, akwai wanda suke in kuɗi zai shiga su suke ɗauka, akwai wanda su suna kula da takardun camion, mota. Idan takardun mota ya mutu, su za su je su yi. Akwai wanda suke kula da inda akwai wani inda za a je a yi represent, za a je wato a ji me mai faruwa batun kamfani, ya je ya ji. Ba kowa ba ne zai je ya buga siminti ko kuma ya je inda ake fabriquer siminti. Ba kowa ba ne. Kowa na da aikin shi.
Kuma Honorable, ka yi magana ɗazu mai muhimmanci, maganan ainihin wato matasa, musamman ma rashin aikin yi, duba kuma da gashi Aliko Dangote a maganar tattaunawa da shugaban ƙasar Kamaru ya ce yana da tunanin sake kafa wani sabon kamfanya kuma kila zuwa biyu zuwa uku hakan nan, da akwai maganar man fetur da ya magana kai, da akwai wasu ababe da suka danganci ayyukan wato da zai ci gaban ƙasar Kamaru. Yanzu a tafiyan da ake, domin ban sani ko za ka yi kuka direct da Aliko Dangote ne ko kuma a'a za ka yi kuka da waɗanda, domin yayin da ya zo wannan ƙasa ya samu musulmai a kafe, ya samu dukkan kabilu. Kuma idan ka duba a wannan wato kamfani nasa da akwai kabilu da yawa, duk da cewa dai Hausawan kalilan ne. Yanzu kai kana gani kamar Aliko Dangote shine da laifi ko kuma a'a su waɗanda aka bar ma ragamar tafiyar da al'amura, da yake shi ɗan Aliko Dangote bai da lokacin duba wannan. To kai me za ka yi cewa, domin an ba ma kowa dama cewa kowa ya kawo nashi, ko ba haka ba ne? To ban san yadda abin ya faru ba har za a samu kalilan mutane. Ban sani ba ko ka'idan da aka bayar ne aka ce wataƙila Hausawa 100, muna son wani kabila 100, muna son wani kaza, to ban sani ba.
Bara mu yi kuka ko kaɗan da Aliko Dangote ba, sai dai mu roƙi Allah ya ba mu irin su da dama, saboda ya nuna wato ƙwazon shi da taimakawa al'umman musulmai da Hausawa a Gebe. Abin da za mu yi, ba wai kuka za mu yi kuma da namu 'yan uwan ba, amma za mu wato kira su Da su gane abin da yake ciki. Abin da yake ciki ba wai a je a sadu da shi a yi magana kawai haka nan, a yi ba, Ba shi ba ne.
fotuna ba shi ba ne.
Ya zamanto mu ne, a san cewa mu ne yau, ba mu ba ne gobe. Yau yana nan tare da mu, gobe zai iya ce ya gaji da zuwa ma Kamaru, zai daina zuwa. Saboda don muna ganin shi ne har muke farin ciki. Wata rana zai zamanto ya gaji, ba zai iya zuwa kuma Kamaru ba, zai turo dai mutane haka.
Su wakilai wanda za su dinga duba aikin da ake
yi. Ba ruwan shi kuma da wato kula da ya san Hausawa, ya ba su hanyar da za su iya su ma su shiga har su zama abu. To don haka ba zai ci gaba da zuwa dai ana saduwa da shi ba. Saboda haka waɗanda suke na gaba, waɗanda aka sa suke wakiltan al'umma, idan sun je sun sadu da shi, ya zamanto su dinga ɗaukan wato lokaci su tattauna da matasa, su ji me matasa suke, me suke ciki.
Me suke buƙata.
Me suke buƙata.
Wani hali suke ciki.
Saboda idan sun je su san me za su gaya mishi ga matasa. Saboda ko shugaban ƙasa, idan duk abin da yake yi nan saboda matasa yake. Saboda ya san aka yi, aka kafa kamfani, ai ba tsofaffi ne za su zo su yi aiki, matasan ne za su zo su yi aiki. Kada kuma a ce mana, o'o, ba ku da irin takardan da yake nuna wai za ku iya aiki.
Ko kuma ilimin, ba ku da wannan ilimin.
Kada ku kawo wannan hujja din, ba hujja ba ne, saboda ba mu muka ƙera makarantar da muke tafiya ba, gwamnati ne ta ƙera makarantar da muke tafiya. Kuma idan an ƙera makaranta, ma'ana idan kuka yi sanayya akan abin da kuka karanta, yana nuna za ku iya aiki a Kamaru, a ƙasan ɗin.
Haka ne.
Ko a ina kuke. Saboda haka kar ku ce mana karatun da muka yi, ba mu yi karatun da za mu yi aiki a wannan kamfani ba, mun yi karatun da za mu yi aiki a kamfani, ku je ku tura yara su je su koyi aikin. O'o, o'o. Kowa na da yanda tashin shi yake da zai iya. Ko a gurin Turawa, akwai wanda ana ganin wannan ba zai iya yin haka ba, zai iya yin wannan, wannan ba zai iya yin wannan ba, zai iya yin wannan. Don haka ba yanzu ba ne lokacin da an gama karatu, an kawo takardu, za ku ce munu, o'o, takardun ku nan ba takardun da za ku yi aiki a fili kaza ba ne. A'a. Ba zan ce ba ku kai wannan ilimin din ba, amma ku dinga wato ba ma kowa matsayin shi da Allah ya bashi. Lokacin da ya wuce yana karatun nan ba ɗaya ba ne, ba biyu, wani mutane na shekara 15 suna karatu. Yanzu ya zamanto yanzu za su je neman aiki, a ce musu, ai takardun ku nan bai ci za ku aiki ba. Yanzu waɗanda suke aiki, zan ɗauki abin nan na misali, kaman aéroport, airport. Ai ba wai sun takardun da za su je su shiga
jirgin sama ba ne.
Ba shi ba ne. Akwai aiki daban-daban.
A nan wannan, haka ne, a nan wannan tashar akwai aiki daban-daban.
Ba wai tilas ba ne shi dai in kana da kamfani mai takarda mai nuna wai ka iya yin siminti ko kuma ka iya jan babban mota, ba kowa ba ne zai ja babban mota. Ba kowa ba ne. Kowa na da matsayin shi da in ya je ga aikin da za a sa shi.
Madalla, madalla, Honorable. Za mu shiga domin Aliko Dangote da akwai wani bayani da ya yi, da ka saurari tattaunawarsa da manema labarai, ya yi maganan ainihin idan ka duba ainihin farashin simincin shi, farashi ne mai sauƙi da gaske, mai sauƙi ne da ya kai ga ya fi ainihin wanda Kamaru take amfani da shi na ƙasar ta ita da kanta, da kuma wato Turawan mulkin mallaka suke wato amfani da su, suke ba mu a nan ƙasar Kamaru. Kuma ya yi haka ne domin shugaban ƙasa shi kanshi ya yaba masa game da wannan farashin. Yanzu ya kake ganin wannan al'amarin? Domin da akwai da yawa waɗanda suke jan kafa wajen sayan simintin, alal misali Alhaji Aliko Dangote, nake fatan yanzu yana kallon mu, domin ko bai kallon mu, na san wannan zai isar masa, musamman shirin da muke nan na Kira daga Nahiyar Mu. Ka san ƙarfin Hausa Bakwai ƙasa, wato talabijin ne na wato dukkan ƙasashen nahiyar Afirka. Kai me zaka iya cewa kan wannan farashin na siminti na Aliko Dangote?
Ai zan kuma burge ku. In ba ku manta ba, Aliko Dangote ya so ya kuma kaiwa ƙasa da haka. Sa masa biriki aka Eh, aka ce masa a'a.
yi. Hana shi aka yi.
An yi haka kuma zai kashe sauran kamfanin
gaba ɗaya. Sauran kamfanin waɗanda su ma suke wannan simintin.
Saboda ya nuna cewa zai iya yayi siminti mai kyau kuma a sayar da arha. Saboda muna da komai da komai na haɗa siminti a ƙasarmu. Me zai sa ana sayar da siminti da tsada? Shi sa shi ya so wato ya kai kuma ƙasa ga haka. Birikin da aka sa mishi ne kaga ya tsaya a wannan level ɗin kawai. Amma shi ya so a kuma gangarawa ma. To don haka nan ba abin da za mu yi mu ce shi dai mu gode mishi. Simincin da yake kuma ba simincin da ya fi simincin Dangote a Kamarun nan. Waɗanda suka san aikin, iya aiki da siminci, sun san simincin shi siminci ne da ya fi sauran simincin ɗin. Yanzu ne ake neman wato waɗansu suke so su kuma gyara nasu. Amma shin da shi ya fara taka rawar gani, sannan sauran suke bin shi a baya.
Madalla, Honorable, za mu dawo gare ka. Jama'a masu kallon mu sauraro, kun saurare Honorable matashi, kuma ya yi makaranta sosai, yana da ainihin wato takardun su shaidar shi, yana aiki, alhamdulillahi. Amma yana tunawa da Waɗanda 'yan uwansa matasa waɗanda ba sa aiki. Shi yasa yake jawo hankulan mutane. Ya ce wala Allah Alhaji Aliko Dangote bai da masaniya cewa adadin Hausawa da ke aiki a wannan kamfanin nasa na da karanci. Ya ce ina da tabbacin cewa ba za su fi 100 ba a wannan kamfanin, kuma mutane 5,000 ne sama da haka ke aiki a wannan wajen. Kuma da fata dai Alhaji Aliko Dangote ya isa wato ta wannan shashin da yake bai da masaniya kan duka ababai da suke faruwa, amma waɗanda suke jagorantar wannan kamfanin sa iya dawowa su ba masu matasa, musamman ma Hausawa, su ma dama a ganin cewa an yi da su, sun taimaka wa ƙasarsu, sun taimaka ma ainihin kansu. Wannan shine tattauna da muke, kuma a tafiyan da ake yi mun saurari wato rahoto na Fatima Hassan wanda ya nuna cewa Aliko Dangote na neman wato ganin cewa ya haɓaka tattalin arziki, ya yi aiki da Kamaru, da yake ya gana shugaban ƙasar Kamaru, kuma shugaban ƙasar Kamaru ya ba shi lambar yabo. Ba kowa ba ne shugaban ƙasar Kamaru yake ba ma lambar yabo da hannun shi. Ya isa ya ba ma ainihin prime minister ko kuma ya ba ma ministan ayyuka ya ba shi, amma shi da kansa ya gana da Aliko Dangote, kuma ba karon farko ba ne da suke ganawa. Wannan shine batun da muke tattauna, shi yasa muke da ra'ayinku game da wannan batun. Muna buƙatar ku kasance da mu, ku turo mana wato sakonninku. Insha Allah Nasir Ladan, ko kuma ce Malam Liman zai gabatar a wannan zauren. Nasir Ladan, za mu je mu ɗauki ra'ayin masu kallon mu da sauraro, ko nake ga suna jira su ma su tofa albarkacin bakin su. Bismillah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Alaikum jama'a, da fatan kowa da kowa na nan lafiya. To, zan ci gaba da kawo ƙarin bayani akan nawa fahimtar zuwan Aliko Dangote ƙasar Kamaru. Idan kun lura kun gani mai ƙasarmu na Kamaru, domin jama'a da yawa na sukan mai ƙasarmu cewa bai taimakawa masu arziki, masu kuɗin Kamaru domin arzikinsu ya bunƙasa da sauransu, ya fi taimaka ma bare da sauransu mutanen waje. Don idan mutane sun fahimta yau a sous-région Afrique francophone, c'est-à-dire abin da ya kama Afirka na Faransa, na ƙasar Afrique Centrale, don Chadi, RCA, Gabon, Kamaru, Guinée Équatoriale da Congo, abin da ya kama wa'annan garurukan ɗin, idan ka lura ka gani, za ka ga cewa idan dai za mu yi wa kanmu adalci, za mu ga cewa a cikin wa'annan garurukan ɗin 'yan Kamaru, asalin 'yan Kamaru sun fi kowanne a cikin wannan jinsi na Afirka na tsakiya arziki. Ga matsaloli da yawa muna da, ya shi nan shi Paul Fokam, ga Baba Dan Fullo, ga su Nana Buba, ga don akwai masu kuɗi a ƙasar Kamaru. Don maganar da mutane suke yi, Paul Biya baya taimaka ma masu kuɗaɗen Kamaru domin su zama wani abu, wannan ba magana ba ne wanda za mu ɗauke shi da mahimmanci. Ya cancanci kafin mutum ya yi tunani a fara ganin me yake wucewa a waɗansu garuruka kafin mu ga me aka yi a ƙasarmu. Don ni kam ta wannan gurin ɗin ina ganin cewa Paul Biya gaskiya ya yi ƙoƙari sosai na ganin cewa masu kuɗi a Kamaru na yau, idan ka ga kamfanoni da yawa, da yawan kamfanoni na Kamaru ne, na kuma 'yan Kamaru ne. Ban isa in ba ku masu exemple ba a kai. Exemple na da yawa, ga su Buroli, ga su Nestlé, ga su kamfanoni dai da yawa a hannun masu kuɗin Kamaru yake, su Bra, su Kaji, su waye waye, za ku ga kamfanoni na da yawa. Kuma abu ne wanda ya kamata idan ba mu gane wannan ba, idan ba mu yi reconnaître wannan ba, sai ga muna da matsala, muna da cuta, muna da cutan ƙyashi da sauransu. Don Paul Biya daidai gwargwado yana yin nashi da zai iya yin ƙoƙari. Ga su Azur, kamfanoni da yawa wanda a ƙasan Afrique Centrale za ka ga 'yan Kamaru ne masu shi. Ga wani ƙarin bayani kuma akan maganganun da nake son yi. Mu duka dai muna sane a ƙasan Kamarun mun nan, ba yau Alhaji Aliko Dangote yake maganan zai yi lancing la plus grande raffinerie a ƙasan Afirka. Ba yau yake wannan maganan ba. Amma sai ku lura ku gani yau a cikinmu, ko mu ce a cikin musulmai Hausa Fulani, wane ne suka kusance shi na su yi wannan magana ne su nuna mishi cewa akwai opportunity na harka a nan ƙasar mu na Kamaru? Sai ka ga babu. Amma yanzu ka duba ka gani Foku, kamfanin Foku a Kamaru, sun riga suna ji yana lancing abin nan, raffinerie a Najeriya, suka ga opportunité, suka nemi agrément distribution ɗin produit hydrocarbures. Ku yi renseignement ku gani, suka nemi distribution ɗin produit hydrocarbures, suka yi lancing construction 50 stations, station guda 50 a ƙasan Kamaru, duk dai saboda su yi anticiper akan Projet da akwai na abin da ya kama pétrole a ƙasan Kamaru. Kaga ba za mu ce me yasa suka yi haka ba. Su suka yi tunani, sun ga opportunité da abin da Aliko Dangote yake a Najeriya, suka ce bon, har su kusance shi, har su buɗe su station, har su buɗe nasu dépôt su zama kamar SCDP da sauransu a ƙasan Kamaru, suna sayan pétrole a gurin shi Aliko Dangote a nan gefe, suna shigowa da shi cikin Kamaru suna sayarwa. Kaga an ba su agrément abin distribution produit pétrolier a Kamaru, kuma 'yan Kamaru ne. 'Yan Kamaru ne. Kaga ba yanda za a yi a zauna ana sukan mai ƙasan Kamaru a ce a'a, bai taimaka ma 'yan Kamaru, bai tallafa wa masu arzikin Kamaru domin su bunƙasa arziki. Babu yadda za a tallafa a soke shi da wannan maganganu. Magana ne na vision, na hangen nesa da kuma anticipation akan investissement, wanda yawancin masu kuɗaɗenmu ba su da wannan hangen nesa, ba su da wannan tunanin ɗin. Don ina jawo hankalin jama'a ya zamanto cewa mu daina sukan mutane a banza, mu nemi mu san cewa me aka yi, me mai wucewa, mu yi anticiper kuma akan waɗansu abubuwa. Ina son jawo hankulan mutane akan abu guda biyu game da zuwan Alhaji Aliko Dangote ƙasanmu na Kamaru. Ina so mutane su gane, su fahimta cewa Alhaji Aliko Dangote homme d'affaires ne, kamar da ake faɗa a gurinmu, don mutum ne mai harka. Kuma duk wani mai harka ba mutum ba ne da yake mayar da hankalin shi a dubawa akan cewa ƙabilan shi ko jinsin shi me suke kawo mishi na harkokin shi ya ci gaba. Ba mutum ba ne da yake kula da wannan harka. Duk wani mai harka mutum ne da yake kula da ci gaban harkokinsa. Idan harkokinsa na ci gaba, idan Garbawa ne suke saka harkokin shi ya ci gaba, fine, zai ci gaba da wannan harkokin ɗin da Garbawa. Kuma magana na biyu shine ina so jama'a kowa da kowa ya fahimta cewa Alhaji Aliko Dangote mutum ne na ƙasar Najeriya. Ƙasar Najeriya kuma système anglo-saxon suke da shi, ba irin système mu ba ne na francophone. Système anglo-saxon wanda business kam business ne, ƙabila kuma ƙabila ne, don ba haɗa harka da sungullan ɗin ƙabila ko sungullan 'yan uwantaka. Haka système anglo-saxon yake. Aliko Dangote kuma wannan système ɗin yake da shi. Duk waɗanda suka kusance shi za su isa su gaskata abin da nake faɗan nan. Don ba mutum ba ne wanda yake mai da hankalin shi a irin waɗannan abubuwan ɗin. Ga ya kamata kowa da kowa ya fahimta, Aliko Dangote bai zo Kamaru saboda Hausawa kawai ba. Bai zo cikin Kamaru saboda Hausawan Kamaru ba. Ya zo cikin Kamaru saboda ya ƙara arzikin shi ya bunƙasa. Don abin da Hausawa suke nema ko suke wani neman alfarma a gurin shi, wannan abu ne wani daban. Amma abin da ya kama harkarsa a kan ƙasan Kamaru, so yake harkarsa ta bunƙasa. Kuma duk wanda yake da système anglo-saxon yake son harkokinsa ta bunƙasa, bai buƙatan shi nan wannan jiga wani jinsi yake, wannan jiga wani kabila yake, baya da wannan buƙatun ɗin. Wannan farkon magana kenan. Magana na biyu kuma, wannan za mu dawo réalitén ƙasanmu. Mu duka mun san cewa a ƙasanmu na Kamarun nan akwai abin da ake kira ƙabila, wanda ƙabilu da yawa sun ci gaba akan cewa sun ba da mahimmanci ma ƙabilansu. Mu duka mun san wannan. Kamfanoni da yawa a ƙasan Kamarun da Garbawa ne suke kula da shi. Idan ka lura, za ka ga Musulmai Hausa Fulani yawancin matsayin da suke da shi na direbobi ne da kamar haka, amma poste de responsabilité kam ba za ka samu Bahaushe ko Bafulatani a wannan poste ɗin ba. Don akwai wannan ƙabilanci, wannan cutan ɗin yana nan a cikin jinsinmu, a cikin ƙasan Kamarunmu, a cikin hankulan masu kuɗin Kamarunmu, musamman ma waɗansu ƙabilu da kowa da kowa ya san su. To, ina fatan dai na tofa daidai da zan iya tofa akan. Salamu alaikum.
Madalla, madalla ko. Jama'a masu kallon mu sauraro, da Allah idan kuna buƙatar wato yin bayani sai ku taƙaita saboda ba mu da lokaci sam sam, saboda yayin za ku ɗauki lokaci har minti 7 ku kaɗai haka nan ana saurara ana jin ku, abu ne da yake da matuƙar wahala.
Assalamu alaikum wa
Yake da matuƙar wahala. Malam Liman, don Allah duba, yake da matuƙar wahala. Honorable, da akwai wani maganganun da ya yi da nake so ka bayar da amsa kai, domin ya nuna cewa ba abu ba ne kamar dole Aliko Dangote ɗan kasuwa ne, kuma ya nuna bambanci da ke tsakanin ƙasar Kamaru, sashen renon Faransa da kuma sashen renon Ingilishi. Shi ɗan harka ne kawai, babu ruwan shi da wani kabilarsa, shi kawai duk abin da zai bashi kuɗi, ko da wani jinsi ne, babu laifi, shi a je zuwa. A wannan lokacin kai, wani irin me za ka iya cewa game da wannan maganar?
Wannan maganar da ya yi nasa ganin din ne, amma a nawa ganin din akwai kamfani da yawa da suka bunƙasa da kuma suke ci gaba da bunƙasa tare da 'yan uwansu. Idan yau Aliko Dangote ya zo, farko ne Bahaushe ya zo, kuma wanda mai kuɗin Afirka, saboda ba kowa muke magana ba, muna magana ne da mai kuɗin Afirka. Bahaushe ne, Malam Bahaushe ya iso Kamaru. Me Hausawan Kamaru
Wani riba muka ci?
Wani riba za mu iya?
Shi Aliko Dangote.
Ai ko a cikin business akwai wani fanni da ake kira social. Ana kiran wannan fannin din social. Social na me? Na taimaka ma wato 'yan ƙasa. Na taimaka ma 'yan ƙasa. Mu a namu wannan fannin din, ko ta wannan fannin din za mu iya mu billo mu ce mu Hausawan Kamaru, mu ma ga namu kukan din, a sa 'yan wayanda suka yi karatu su ma su shiga matsayi, su samu dan matsayi a kamfani. Ba abin da zai rage ma wannan bawan Allah. Ba shi ba ne general manager, ba shi ba ne. An san kamfanin shi ne, amma ba shi ba ne. Ya sa Baba Abdullahi Baba, shi yake kula da wannan fanni ne. Ba Abdullahi Baba shi ma Bahaushe ne. Me ake so?
Ya aka yi Bahaushe na nan wani waje kuma a ce ba su da yawa a wajen ka bai dace?
wai Bai dace ba, a nawa ganin din bai dace ba. Saboda wannan ba nashi wato hangen din ba ne, ba hangen shi ba ne a ce ya zo waje ya kafa kamfani don cin riba, amma yana ganin nashi na lalacewa a kusa, ba za a iya su ma a sa su don su taimaka mishi ba. Ai ya san in ya saka mu a kamfani don mu taimaka mishi ne, ba za mu ga abin da zai cutar da kamfanin shi mu bari ba, bayan namu ne. 'Yan Garbawa me ƙarfin su? Duk kamfanin da za ku gani a nan Kamaru yana ci gaba, amma ya ake yi? Daga ƙauye, wa'inda suka gama sukul daga ƙauye, wato ba su da wayewan ma birni, amma daga ƙauye ake ɗauko su a kawo su a saka su a cikin kamfani. A nan za su waye, a nan za su koyi aiki, a nan za su yi komai da komai. Kuma duk da haka, saboda kamfani yana da fanni fanni, akwai wasu fanni wanda idan sun ga sun kafu, sauran ɗin bin su za su yi a baya, saboda su ne suke nuna yadda za a tafiyar. Kamar yanzu a misali Hausa Bakwai, kai Zakari Sadu, kana da shirinka da kake gabatarwa. Idan ka zo za ku yi tattaunawa, babban mai gida zai ce muku, to gashi ga hangen da shi yake, gashi gashi. Yau sacin nan za ku yi magana akan wannan, za ku yi magana akan wannan. Kai in za ka je ka ɗauki abin da ya ce a yi magana akai, shi za ka je ka soma gyaggyarawa, kana ganin wa za ka iya kira, wa za ka iya kira. Haka kamfani ma yake. Za a ce muku ana so shekaran nan mutane mu buɗe kaman wajen sayar da kaman siminti 1000. Kai kana da fannin buɗe wajen siminti, ka san yadda za ka yi ka kawo mini maganan da za ka yi ka kawo kai. Ba kai kake ƙera kamfani ba, ba kai kake ƙera yadda kamfani zai fonctionner ba. Saboda haka ba za a ce mana wai o'o ana so a ci riba ne kawai, ba kallon kai Bahaushe ne.
Ba kallon kabila, ba kallon jinsi.
Kuma a nan Kamaru, wanda ya magana haka, ba zan ce bai san ƙasan Kamarun nan ba. Ai ƙasan Kamaru ba tafiya ma ba kabila. Tafiya ake ana raka kabila.
Wai da akwai yanayi na ainihin sashen renon Ingilishi kamar Najeriya, su Ghana da sauransu, da akwai kuma ainihin yanayi na sashen renon Faransa.
Idan ka zo kafa kamfani, dole ne ka bi ka'idan wannan ƙasan ne. Dole ne ka bi ka'idan wannan ƙasan ne. In aka ce maka ba za ka ɗauki mutane 10 daga shashi ɗaya ba, ba za ka ɗauka ba. In ka ɗauki mutum ɗaya a nan, ka ɗauki mutum biyu a nan, dole ne ka ɗauki mutum ɗaya a nan. Dole ne.
Ka duba, ka yi adalci.
Saboda adalci. Saboda Yawan al'umma.
kuma ka duba yawan al'umma da suke wannan wajen.
Shi sa ka ga 'yan Duwala suka ce su ma a shashin su ake. Dole ne a ɗauki 'ya'yansu. 'Ya'yansu na fa ba wai manya-manya ba ne. A'a, akwai waɗanda ba zan ce zan faɗi abin nan nasu ba a nan ba. Amma na yi hira da wata babban mace da ta ce mini wai a wajen taron su na ranar Lahadi aka ce musu kowa ya kawo takardun 'ya'yan shi. An ba da izini a ɗauki ko ku nawa ne, a ɗauke ku. Kuma aka ɗauke su su duka. Me za a gaya mana wai cin riba, cin riba? Yau yake cin riba? Ai ba yau Aliko Dangote.
Ya ɗauki misali ga, ban son kira suna saboda ba zan mutum talla banza ba, na maganar man fetur nan. Kuma ya ce mutane ne waɗanda su suke hangen nesa. Menene sa ba a samun Hausawa irin waɗannan shashin? Za ka samu alal misali kamar kai haka, ka ɗauki wato, zan ce ka yi iya ƙoƙarinka domin ka gana da Aliko Dangote kuma ka gabatar masa da wasu ababen da kake da shi domin kai ma ka kasance a matsayin ka na ɗan kasuwa da zai iya baka dama Kai ma ka yi iya ƙoƙarin ka. To, sai zamana cewa babu irin wannan, babu a samu, sai ana samun wasu ƙabilu ne ke cin wato albarkacin wannan abin.
Wato a tafiyan da aka soma, Hausawa wato sun riƙe kansu a yin wayansu activité, kamar a ce maka kasuwa. Kasuwa da ko kai dai abin da bai kama Ko ɗinki, ko abin yanzu ne aka yi aka buɗe ido, aka san ba kawai a kasuwanci abin ya tsaya ba.
ko ɗinki. da ya kama hakan nan da aka buɗe ido,
Za a iya duban wani fanni daban. Akwai wannan na MRS ne, na manta sunan shi, da yake ba da, ya dinga yin seminari akan wato nuna yadda ake monter CV. Ya aiki a MRS, yana da experience da zai iya shi ma yau a ce an bashi.
Bahaushe ne shi ma ko?
Bahaushe ne shi ma. Na manta sunan shi, babban cadre ne a MRS. A MRS babban cadre ne, ya dinga ba da seminar, yana taimaka ma matasan da suka yi karatu, da suke so su rubuta wato CV su. Ya dinga gwada musu yadda ake, suna da yawa hakan nan da za a iya a fito da su, a yi taro a ce to mu ma ga abin da muka gani, ya ya kamata a yi, ku da kuke wannan fannin din, me ya kamata a yi? Za a iya a yi wannan taron din. Ba kawai taron da za a dinga yi, taro ne da in za a yi auren wane ko kuma in za a yi wannan, za a yi wannan. Mu ma ya zama to abin da Garbawa suke da shi kenan. Suna da ɗan taron da suke yi, suna haɗa manya da matasa su samu, saboda kada masu ilimi su tafi da ilimin su, ba su ɗan gwada ma matasa yanda ake yi ba. Haka abin
albarkacin ilimin wani na zama wani.
Wani zai zama wani.
Madalla, za mu dawo gare ka, Honorable, za mu je mu ci gaba da ɗaukar ra'ayi masu kallon mu da sauraro ko. Malama, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barka da yamma, ya gari, ya aiki, ya lamura. Gaskiya ne wannan yana sosai ɗari bisa ɗari, wallahi ba na faɗa kai tsaye. Domin Allah ne da ya buge mu, Allah ya Aliko Dangote ya karɓi lambar yabo har duniya wata Najeriya ba. Allah ya ja zamaninsa, amin. Allah taimaka mana yawan daraja daga Buhari da Shanu
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai tauraron al'umma. Da farko fata alkhairi zuwa gare ku, Zakari Sade ne maku fata alkhairi ne muku, barkanmu da safiyar Juma'a. Allah maimaita mana, da fatan dai an wuni lafiya. To, abin da zan cewa, wannan ganawa da shugaba Aliko Dangote da shugaba Paul Biya game da kawo ci gaban kamfanin siminti a Kamaru, gaskiya abin a yaba ne. Sai dai mu ce kuma shi Aliko Dangote da ya kafa kamfani a ƙasar Kamaru, muna kira gare shi ya zamanto ci gaba ne ya kawo, a ɗauki 'yan ƙasar Kamaru matasa, tunda abin da ya sa yanzu kamar cewa tunda kamfani ne ya kawo, kaga ci gaba ne, ya kamata da direbobin da suke aiki, daga direbobi har leburori har manajojin kamfani, ya zamanto 'yan ƙasar Kamaru ne. Tunda bai yiwuwa a ce maka an zo ƙasar ka an kafa kamfani, kenan taimakekeniyar juna ce, ya taimaki ƙasar Kamaru kuma su ma su taimake shi. Kuma ni ina ganin kamar su Kamaru, kaga su ƙara samun sassaucin farashin siminti a ƙasar. Kuma ga su matasansu, ka gani su za su samu aikin yi. Saboda Dangote gaskiya harkar kamfanin shi ci gaba ne ga ƙasa sosai. Saboda abubuwa ne, saboda yanzu kaga wannan kamfanin Dangote, in tahiya ta tahiya, ba shi kaɗai ba ne zai yi, zai yi kamfanuka da yawa. Sani na dai, in dai da kwai wurin abin da yake gani. Sai dai mu ce kuma muna kira ga shugaban ƙasa Paul Biya ya aza mai dokar da ya san yana iya ɗauka saboda ci gaba ne ƙasar shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Zakari Sa'adu da malamin da ke cikin studio, muna muku barka da wannan lokaci da fatan kuna cikin koshin lafiya. Sunana Imrana Madaha Bawku, kuma ina magana da ku ne daga tsakiyar garin Bawku da ke arewacin Ghana.
Ba shakka Alhaji Aliko Dangote ya cancanci a yaba masa, ya cancanci a bashi duk wani irin girman da ya kamata ake ba 'yan Adamu. To Aliko Dangote ya cancanci haka saboda me? Domin wannan attajiri a ƙasashen Afirka da dama yana da kamfanoni masu yawa. A nan ƙasar Ghana yana da kamfanoni, musamman kamfanin da ke yin siminti. Kuma gaskiya mutanen ƙasar Ghana suna jin daɗin yadda suke samun siminti a wannan masana'anta shi. Banda wannan kuma a ƙasar Burkina Faso ma, na ga wani wuri da ake gina, wato amma na ga an sa sunansa ne, to ban tabbatar da aikin da za a yi wurin ba. Kuma na yi bincike, iyakacin bincike na, ban samu sahihin magana da ke tabbatar min da cewa ga abin da za a kafa ba. To irin wa'inga masu kuɗi, irin su muke nema Afirka. Irin su muke nema Afirka. Da ya zama na shi kuɗin shi kuɗin halal ne, kaga Malam Sa'adu bai ce ya buɗe kamfani wani ƙasan Turai ba, a'a, Afirka ne, don bai kwashi kuɗin talakawa ba, ya yi wahalar shi ne ya samu. Saboda shi yasa yake masawa, yake yin abubuwa masu kyau cikin ƙasashen Afirka. Da fatan masu kuɗaɗen a Afirka, ko sun ce 'yan gidan rana wayanda ke Afirka, za su yi koyi da Alhaji Aliko Dangote domin ƙasashen Afirka su samu ci gaba. Ƙarshen ra'ayina kenan. Imrana Madaha Bawku daga tsakiyar garin Bawku da ke arewacin Ghana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam, barka dai, kana kai tsaye, muna jin ka. Bismillah, ya sunanka, daga ina kake kira?
Na'am, Yakuba ne yake kira daga Yaoundé, Kamaru.
Madalla, Malam Yakuba, kana kai tsaye, muna jin ka.
Na'am, maganar zuwan Aliko Dangote Kamaru gaskiya babban arziki ne ga mu matasan Kamaru. Dalili ko, mu ya kamata shugabanninmu na Hausawa musamman, kamar da wannan bawan Allah, Honorable nan ya yi magana ɗazu akan cewa ana magana mutane ba a samu wai ilimin yara ba su a kaiwa, mu na da ilimi sosai. Manyan mu, shugabanninmu, leader, ba mu da su wanda za su jagorance mu su kai takardu mu su nuna cewa yaran su sun yi karatu a ba su aiki. Amma inda za a samu a saurari matasa Hausawa, muna da masu ilimi da yawa wanda za su iya aiki a kamfanonukan da za a iya buɗe. Wannan matsala a bawa shugabanninmu wanda suke kula da kamar sarakai ko kuma su leader mu wanda ake ce Hausawa, muna da su député, muna da su waye waye, su za su jagoranci matasa. Wannan shi ne abin da za mu samu mun profiter da abin da Alhaji Aliko ya kawo mana, shi kuma Allah ya masa albarka.
Madalla, madalla, Malam Yakuba daga Yaoundé ko. Madalla, za mu ci gaba ko na sai da akwai mutane, mutum na layi ne. Salamu alaikum, ƙasa da suna da kuma ra'ayi, ko kuma da akwai murya na WhatsApp, babu laifi, sai gabatar.
Warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da maraicen Juma'a, da fatan dai kowa na kalau. To masha Allah, godiya nake yi muku fata alkhairi. Shiru dai ba bani amsa ta ba, ban ji ba kan gadon masarauta ba.
Alo? To, malama ne, alo, mutum na layi ne ko kuma za mu dakatar da wannan shirin, ko kuma lokaci ya nuna mana yatsa saboda ƙarfe 6 da minti 8 ko kuma minti 9 zuwa 10. Duk da cewa dai mun fara wannan shirin da ɗan, mun samu, wato ba mu fara kan lokaci ba, sai ku yi mana afuwa. Kuma dole ne mu bi ka'idar yadda aka shirya wannan shirin cewa hawa guda ne, duk da cewa dai ba mu kai ba. Amma bayan da za a yi, insha Allah dai ranar Litinin za mu dawo da wani sabon batun idan Allah ya so ya yarda. Honorable, daga ƙarshe, me za ka iya cewa dukkan tattauna da muke, me za ka iya cewa ga matasa Da akwai waɗanda ba sa aiki, ba sa da komai, da akwai waɗanda suke zaman kashe wando, waɗanda suke zaɓen aikin yi, saboda ka san da akwai da yawa waɗansu matasan wanda su zaɓen aiki suke yi, da akwai aikin da ba za su yi ba suka ce. Kuma yawanci idan ka duba baƙi ne, da akwai wasu ayyukan da baƙi ne suke zuwa yi a nan ƙasar Kamaru. Idan ka duba yawanci kuma za ka ga cewa Hausawan ne da suke zuwa da wani shashi. Wani shawara za ka yi ba ma?
Ni shawarar da zan bayar, wato zan ɗauka ne a cikin huɗuban da limamin babban masallacin Edéa ya yi a yau. Ya ce, ba da a'uzu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wato maganan da ya yi a nan ya jawo hankalin mu gaba ɗaya akan abin da za mu nema, mu nema fi sabilillahi, kada mu, wato a cikin neman da za mu yi, mu je mu tsumbula hannunmu a inda ba za mu kai ba. Saboda yau ana haɗa mu da Garbawa da shauransu, ana ce Garbawa sun yi haka, Garbawa sun yi haka. Idan kuka duba yadda Garbawa suke tafiya, ba su bin ka'idan Allah da manzon shi. To mu kuma Musulmai Hausawa keɓe, dole ne a kulli yaumin abin da za mu yi ya zamanto akwai inda ba za mu iya, Akwai iyakan da ba za mu iya tsallakewa ba, saboda don muna so mu yi arziki.
akwai tsoron Allah a ciki.
A'a, akwai iyakan da ba za mu iya tsallakewa ba. Kuma ku ne iyaye da kuka koya mun, kuka tasar da mu a wannan tafiyan din. Yau kuma ba za ku dawo ku ce wai ba mu yi haka ba, ba mu yi haka ba. Ba za mu haɗa kanmu da Garbawa ba, suna da yanda suke Al'amuransu.
tafiya da al'amuransu.
Ba za mu shiga cikin bincike ba, amma kowa na da nashi, mu Allah da manzon shi, shi muka bi. Yanzu a magana na na ƙarshe, ya kamata, wani bawan Allah ya yi magana ɗazu a nan, ya ce manyanmu idan sun je, su je wato su yi magana saboda mu. Kada su tuna wai akwai wani aikin da za a ce mu ba za mu iya yi ba. A'a, ba haka za a tafi ba. A tafiyan da muke yi nan, maganan ba za a haɗu a zama ɗaya ba.
Ya gwammace a sa sarakai akan gaban abin da ce da a ba ma wasu, ban sani ba.
Yanzu dai ni ba zan ce a ba ma wani, kada a ba ma wani ba.
Ya ce gwamma sarakai da yake su ne masu tafiya da al'umma.
Wanda suka ga za su iya, ya zamanto su yi fi sabilillahi. Shi nake so wato yi magana.
Ko da wane ne ko?
Ko da wane ne, ya zamanto su yi shi fi sabilillahi. Kada su ce wai a'a, ku ba za ku iya ba, su suke ba da aiki ba. Su sun je ne su yi magana saboda muryar matasa. Matasa ba su suke ba da aiki, su bari a je a gwada a gani in ba za a iya ba. Muna nan a Kamaru muna gani yadda sauran kamfani ne suke tafiya da 'yan uwansu. Me yasa mu ba? Don mu ba mu da wannan babban kamfanin da ya iso mana. Farkon babban kamfani kenan da ya zo ya kafa kanshi, kuma Bahaushe ne daga wani ƙasa daban.
Shi ne ba za a alfahari da shi ba?
Dole ne mu yi alfahari da shi. Dole ne. Ko gidan giya akwai babba. Kowa na sha, amma ko gidan giya akwai babba. Ballantana ce mana abin naka ya, abin ba za ce za a yi maka gori a kai ba. Ai wannan namu ne, dole mu nuna farin cikin mu da zuwan shi. Kuma farin cikin mu menene? Mu ma ya zama mu kasance a cikin wannan kamfanin din saboda tafiya mai kyau na wannan kamfanin din da ƙasa gaba
ɗaya. A yi taimakekeniya ko? A taimaka ma ƙasa, a taimaka ma kai, kuma a taimaka ma Aliko Dangote shi kansa.
Shi hakan din ne.
Madalla, madalla, Honorable, mun gode, Allah ya saka maka da alheri da ka amsa goron gayyata, ka fito daga nisa kusan kilomita 100 ko nake ga yankin Mungo, yankin Sanaga Maritime. Yawwa, Edéa kenan, ta nan nake bi na gaida mai martaba Sarki Muhammad Sule, a sarkin musulman Edéa zan ce, ba ma Hausawa kawai ba, domin yana da matsayin sarkin wato wannan musulmai, domin idan an ce Hausawa, kamar an rage masa ainihin mukaminsa ne ko? Yawwa, madalla, Allah ya mai da kai gida lafiya. Jama'a, muka ƙarshen wannan zauren a madadin waɗanda suka taimaka mini, musamman ma wato Malam Liman Nasir Ladan, madalla, Allah ya saka da alheri. Kuma mun gabatar da wannan shirin ƙarƙashin kulawan babban mai gida, saboda ba shirin da za mu yi ba tare da mun gabatar masa ba kuma mun tattauna akai, kamar yau ɗin nan yadda muka gayyaci wato Honorable, domin ya yi magana ɗazu, ya ɗauki misali akan Hausa Bakwai, dole ne kuma na ƙara bayani akan maganar da ya yi. Madalla, ku huta lafiya, assalamu alaikum, sai kuma Litinin insha Allah da wani sabon batun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.